Ƙungiyar nan ta People's Voice Alliance, wacce ta shahara na ganin ta taimaka ma matasa maza da mata ta kowane ɓangare, musamman tarukan ilimi, kamar da a baya take ta ƙoƙari lokaci bayan lokaci na ɗiban matasa maza da mata wanda take taimaka musu da wani kaso don yin karatunsu. To hakika wasu daga cikin ɗaliban da za su karanci kiwon lafiya a shahararren makarantar nan ta Charity Health Educational Foundation da ke Manda Kaduna, haɗin gwiwar su da wannan ƙungiyar suke taimakawa. A wannan karan ta shirya jarabawa da tantance ɗaliban a wannan kwaleji ƙarƙashin jagorancin mai girma shugaban wannan ƙungiya, Kumar Muhammad Nazifi Musa Shugaba Sise, tare da sauran shugabanni da mambobi da ke tare da shi don ingantuwan wannan aiki da wannan ƙungiya take yi. A wannan kwaleji sun shirya tsara ɗalibai a azuzuwa daban-daban don ba su takardun amsa tambayoyi na jarabawa, inda aka sami wasu daga cikin malamai da suka fito daga Jami'ar Ahmadu Bello da ke Zaria, wanda su suke sa ido wajen yin jarabawan da dai sauran makamantansu. Gama yadda aka ji hankulan su ɗaliban a lokacin da aka rarraba musu kayayyakin ko takardun amsa jarabawan.
Abin da aka ce, dukkan wasu ka'ida da aka ce ku bi su, ku yi su, to shawaran da zan ba ku, ku bi su. Ku bi duk wani process tun daga step na 1 zuwa step na 10. Ku bi shi a hankali, ku tabbatar da kun bi ka'ida. Ka'idan nan da za ku bi, wannan shine da zai taimake ku, saboda wannan makaranta tana da namba, tana da registration da aka yi mata.
Bayan an ba su lokuta bisa tsari yadda ake tafiyar da harkar jarabawa, kuma aka ba kowane ɗalibi dama ko ɗaliba don wasa ƙwaƙwalwa ga wanda Allah ya ba nasara, ƙarƙashin jagorancin shugaba Sise ya ƙara tara su kansu ɗaliban da sauran mambobin ƙungiyar da shugabanni a wuri guda don ƙara faɗakar da su da kuma inda aka sa a gaba. Shugaban tsare-tsare da shirye-shirye na wannan ƙungiya ta People's Voice Alliance, kuma Ismail Muhammad, da ya ƙarin bayani inda aka dosa.
Scholarship da za a baku, Allah Ubangiji ya sa ya amfane ku, ya amfana ma wasu. Allah Ubangiji ya sa wannan jarabawa da kuka yi, Allah ya sa idan result ya fito in ga yan 100 100. Ni ba na so in ga yan 50 fa. Wa akwai wanda yake so ya samu 50 ne? To in Allah ya yarda ina so in result ya fito in ga 100 100. Sannan kuma shawarar da zan baku a nan, wannan dama da kuka samu, ina so ku mai da hankali, ku jajirce, ku yi karatu domin rayuwanku ta yi kyau.
Shugaban wannan ƙungiya mai albarka ta People's Voice Alliance, Kwamar Muhammad Nazifi Musa Shugaba Sise, ya ce hakika wannan abu da suka ɗauko abu ne wanda aka ɗauko shi da gaskiya, ba don kuma ba, don ci gaban matasa.
Wannan scholarship ɗin da muka ba maku ba wai a Charity kaɗai yara za su yi karatu ba. Duk makarantar da yaro ya zaɓa shi za mu tura shi. Amma idan yaro ya ci jarabawa, ina mana fatan kuma duk wanda ya zana jarabawa Allah ya sa ya ci. Tsarin jarabawanmu, duk wanda ya rubuta jarabawa mark ɗin shi ya kai daga 81, muna fahimta? Daga 81 zuwa 100, People Voice Alliance za ta ɗauka nauyin karatun shi gaba ɗaya. Ma'ana za ta biya mishi kuɗin makaranta, sannan hatta uniform da za ka sa, wani handouts, development levy, other charges da sauransu, duka People Voice Alliance za ta ɗauke ma. Abinda ba za mu ma ba shine ba za mu baka kuɗin break ba, kuma ba za mu baka transport ba. Ni a tsayuwata a nan ma na ƙara muku bonus ɗin maki 1. In dai ka ci 80, na rage mark 1, za mu ɗauka ɗawainiyar ka komai da komai, amma banda transport. Amma da uniform da komai da yake cikin other charges da kuɗin makarantarka, yanzu mu ɗau Charity. Charity kuɗin makarantar ta per section ₦150,000.
Daga bisani kuma wasu daga cikin shugabanni da ake tare da sauran ɗalibai da za su amfana, waɗanda kuma suka dace da zana jarabawar, sun tufa albarkacin bakunan su da kuma godiya.
Sunana Malam Hamza Sa'idu, matsayi na memba ne a cikin wannan Foundation People Voice Alliance. Ina ɗaya daga cikin lakcarori a cikin wannan makaranta wanda muke kula da su Tun daga local government level har zuwa state level, kuma ina ɗaya daga cikin memba na national level na cikin wannan ƙungiya. Muna musu jarabawa ne na kammala karatu da suka yi, na wanda daga shi ne za mu tura su zuwa mataki na zuwa asibiti da za su je domin su yi practical. Idan suka yi practical ɗin nan, domin su yi a yi musu practical akan abubuwan da ya kamata su dawo su taimaki al'ummansu. Wannan jarabawa ya kasu kashi guda uku. A yau mun musu jarabawa ne kashi akan biology da kuma chemistry sai kuma physics. Muna so at least ɗalibi ya kasance yana da 70%. Idan ɗalibi ya samu 70%, to mu buƙatar mu ta biya. Mu daman kullum abin da muke ƙoƙari shine ɗalibinmu ya kasance, ko da a ce baka samu 100% ba, ya kasance kana da 70%. Idan kana da 70%, ya nuna cewa wannan ɗalibi namu zai iya yin abin da muke so ya yi a ko'ina ne, kuma zai je shi ma zai taimaki al'umma kamar yadda shi ma aka taimake shi.
Sunana Umu Kulsum Ibrahim.
Daga ina kika zo?
Daga Badarawa. Allah ne abun godiya. Muna musu godiya ƙwarai da gaske. Allah Ubangiji ya saka musu da mafificin alheri. Allah ya cika musu ƙudurinsu.
Sunana Hafsat Adamu. Allah kuma ya ba mu sa'a akan jarabawan nan da muka yi. Ya sa mu kai abin da ake so, a ɗauka nauyin karatun mu samu scholarship ɗin nan. Saboda 'yan uwanmu mu ma an mun taso, yanda suka yi ƙoƙari suka taimaka muna, mu ma mu samu mu taimaki wasu insha Allah.
Sunana Maryam Aliyu, daga Kakuri na zo. Na zo yin jarabawa. Idan mun ci jarabawa, muna fatan ma insha Allah za mu ci. Za a biya mana kuɗin makaranta complete na shekara 3. Gaskiya ba abin ya mutum sai Allah ya saka musu da gidan aljanna.
Ƙarshe kuma Ismail Muhammad ya kammala da tsarin da za su cimma a nan gaba.
Sunana Ismail Muhammad, supervisor a ƙungiyar People Voice Alliance, kula da duk wani harka da ya shafi scholarship da ake ba ma yara makaranta. So duk wani student, insha Allah, inda wanda za a ba ma scholarship ne, to a ƙarƙashin office ɗina shine, ko da ma a online ka registration. So ni ne matsayina kenan a wannan ƙungiya na People World Alliance. Matakan da za mu yi a gaba yanzu, kaga yanzu next daga yau insha Allah zuwa gobe, so an riga ma an fara ɗaukar new student, domin yanzu haka an riga an sauke mun form na mutum 3,000 a ofisina wanda za a ɗauka daga gobe kenan. Sannan kuma on 21 this month student za su zo duba jarabawa, sannan on 25 za a kawo yara su ansa admission. So wannan total ɗin na mutum 3,000 da za a ɗauka, to an riga an fara daga gobe. Sannan kuma an ba dama 'yan wasu gari masu shigo, kamar 'yan Zaria, 'yan Kano, 'yan wasu dai gari daban-daban wanda ba ma 'yan Kaduna ba. So wannan shine target mu na gaba. A wannan jarabawa da aka yi, gaskiya muna buƙatar at least wayanda za mu ba ma admission scholarship, muna buƙatar kamar mutum 1,000 haka insha Allah, wanda muke ganin za mu ɗauka a ba su scholarship su fara karatu a ƙarshen ƙungiyar People Voice Alliance.
Kuma idan suka yi nasara, dukkan kuna da damar biyan musu?
Ai wannan ba shine karo na farko ba, wannan shine batch na uku. So wannan ba shine karo na farko ba, saboda ƙarƙashin wanda People Alliance ta ba ma scholarship, ina ganin muna da students wanda sai ƙarƙashin kulawanta za su kai mutum 20,000, wanda kowanne makarantu idan ka je ka bincika za a ga akwai wanda People Alliance ta ba ma scholarship. So kaga wannan ba shine karo na farko ba. Kirana da ɗalibai shine su mai da hankali su yi karatu yadda ya kamata.
Ƙarshen rahoton kenan.